Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Kamar yadda muka sani, muna yin bayanai dangane da wato forex trading. Duk da cewa Christmas ya kusa, so I think forex trading that is little bit wato bata movement sosai, ba ta tafiya sosai da sosai, is more or less little bit movement da ake samu is very very little. So ba kamar yadda da ake trading na koda yaushe ba. So wannan ya janyo dalilin saboda wato wannan Christmas da ake heading na wato wannan na market ɗin, kowa yana so ya tafi hutu na wato wannan Christmas ɗin. So abin da nake so in yi bayani sosai akan shine, kamar yadda kuka sani, in muka buɗe MT4 muna yin tutorials. We are based on demo, kamar yadda kuke gani, Light Forex demo account, wanda na yi bayani sosai da sosai dangane da wato shi wannan Light Forex ɗin, inda na ce muku insha Allah our next video za mu yi discussion akwai akan wato yadda mutane za su rinka buying and selling. Ba kuma manta mun sa $500, wanda muka zo cikin chart ɗin, kamar yadda muku ɗaya muku bayani, za ku ga wato gashi nan. Sannan kuma akwai time frame. Time frame idan ka zo kawai kamar wannan wajen kawai za ka taɓa cikin wato wannan farin abin ne kawai, kana taɓa shi za ka time ɗin ya dawo ba izo haka. So now wannan shine time frame. Idan muna son wannan market ɗin, akwai abin da muke kira da buy and sell. Wani pair ne muke kanta a halin yanzu? Ita ce menene? Wato wannan muna kan Euro USD, I think. Ga Euro USD muna kanta. So now ita wannan Euro USD din muka zo maka abin nan din shi, muka janyo shi, za mu ga gane market din ke tafiya nan. Ga ta da mun zo mun sa Euro USD, ga ta nan. So me za mu yi ba Euro USD? Muna so mu yi buying ne ko muna so mu yi selling din wannan kasuwa? Farko za ka zo wajen wannan plus sign din da kuke gani a haka, wanda na faɗa muku akwai market execution, akwai buy limit order, akwai sell limit, akwai buy stop, akwai sell stop. So market execution shine kamar yanzu in ce zan shiga wannan kasuwa, ga wannan shine size da ake wanda na taba shi, zan iya sa shi 0.20 haka. So in ya zama na ka sa shi 0.20, is equivalent to kana trading around wato account ɗinka yana da at least 20,000 US dollars, wanda yake daidai da zero, wato wannan 20 ɗin risk ɗinka kenan. So idan ka zo akwai limit order, akwai buy limit, akwai sell limit. So now we are going to sell this market instantly. Kun gani ya zo ya danna done, gashi na an caje mu commission. A nan muka zo muka taba, za ku commission ɗin da aka caje mu shine 2 US dollars. Sannan kuma wato ga price ɗin da aka caje mu nan na. So now za mu yi monitoring wannan market. Akwai abin da muke cewa TP and SL. Ma'anar TP ita tana nufin take profit, sannan SL tana nufin stop loss. Jama'a ku yi haƙuri, wannan bidiyon da ya danganci wato wannan forex ɗin, dole ne ya zama da cewa muna yin tutorials ne daki-daki daga inda mutane za su rinka abin nan. So ba wai muna rushing ba ne ba, ko da yaushe za mu rinka ba ku ilimi a kaɗan kaɗan, kuna ɗan grabbing ɗin abun, kuna ƙara fahimtar shi. So in ka zo nan ka zo ka taɓa, za ka gashi nan na fara shiga cikin profit, har na samu 1.6 US dollars, wanda in muka yi plus akan minus charges da aka mana $2, har yanzu ban shiga cikin profit ba. Kun gane? Sai na mai da wannan minus $2 da aka caje na matsayin commission, sannan nan wajajen zai rinka rubuta, zai rinka cire min wato wannan minus da ke wajen nan, zai kuma yana samun plus. Ina fata an fahimta. So now in muka duba kasuwar based on 15 minutes, za mu ga gashi nan tana yin selling. Sai muka ce muna so mu zo mu ɗauki take profit ɗin around this place. Wannan place ɗin ka zo kawai zaka taɓa wato wajen abin nan ɗinka, kamar yadda kuke gani, screen grab ɗin shi zaka taɓa haka, zaka je ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ga wani price kake so ka shiga. Zan sa shi take profit ina, tunda sell muka yi, zan sa take profit da 1.12940. So now what I'm going to do is that zan zo in janyo nan haka haka. In ya zo na janyo shi kamar yadda na janyo shi a nan wajen alama wannan pencil din, zan zo in taba shi haka. So a nan shine take profit ɗina, wannan shine stop loss ɗina. Tunda sell na mata 1 point menene ce muku, 1.2790 ne na ce kowanne ne. To bari ne mai modify, sai mu ga ina take profit ɗinmu zai kasance.
Idan mun ajiye shi, so I think ba zai yi ba. Yanzu kun gani na fara shiga cikin profit, na samu 0.60 US dollars. So now 1.12940 ne ce muku take profit ko 1.12940. Nan za mu zo mu sanya 1.129 1. Oh, sorry, 1.12940. Sai mu zo mu modify. Yanzu kun gani na yi modify din shi, na mai da shi haka. So kun gani TP din ya zo ya bayyana a nan wajajen. Kun ga TP din, stop loss din mu kuma ina zai kasance? Sai mu zo mu gani, mu ga ina ne inda za mu yi risk free din kuɗaɗen mu. Shine nan wajajen, shine 1.13600. So in kana so ka sa stop loss, sai shi ma nan wajen sai ka zo ka sa 1.13 1.13600 kamar haka. Sai ma din za ku ga ya bayyana a sama kamar yadda kuke ganin komai da komai. To kun gani a sama za ku ga akwai SL, a ƙasa akwai TP. So wannan shine bayan kayi buying din order, wato za ka zo ka sanya wato take profit and stop loss. Shine kana protecting wato wannan kasuwar taka, whether selling ko buying na wato market. So wannan based on trading analysis ne namu domin nuna muku yadda abubuwan ke tafiya. So wannan trade din zamu bar shi for now, zamu ƙyale shi mu ga yaya zai tafi, zai tafi cikin profit ne ko zai tafi cikin negative. So za mu ci gaba da holding wannan market din, mu ci gaba da bibiyanta mu ga inda hali yayi. So now kada ku manta muna kan demo account ne, za mu ga yadda ake trading. Sannan insha Allah in our next video, tunda mun kai execution, za mu zo mu bayani akan limit, sell limit, buy stop, sell stop. So waɗannan abubuwa. Sannan kuma za mu bayani akan yadda mutane za su rinka risk management a account nasu. In ya zama kana da $100, da wani size za ka rinka trading? In ya zama kana $200, da wani size za ka trading? Insha Allah in our next video za mu bayani akan wato wannan abun da ikon Allah. So ga waɗanda sababbi ne a shigowa na wato wannan YouTube channel ɗin tamu, su yi haƙuri su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za su rinka samun su right away da zarar mu ɗora. Da wannan nake cewa sai an jima, goodbye, happy trading, bye bye.